So we are the biggest beneficiary. Kuma Dan Baban Gawuna yana wani quality wanda ba kowa ya san wannan quality ba. Kuɗi dai ba sai ra'ayin Dan Baban Gawuna, domin Allah ya riga ya rufa mai asiri. Duk lokacin da aka gama yawon zuwa gidan wani a karɓi kuɗi, gidan wani a karɓi kuɗi, gidan wani for endorsement, ba na tunanin cewa kun ga kafar Dan Baba a wannan gidan. A jihar Kano sai da aka raba SLA, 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 aka yi ta raba mukamai SA, amma saboda Dan Baban Gawuna, wannan sunan nashi da loyalty shi da Gawuna, ko so ɗaya ba taɓa shi wannan mukamin ba. Haka Dan Baban Gawuna ya ci gaba da pushing, ya ci gaba da siyasarsa, ya ci gaba da sana'arsa, har Allah subhanahu wata'ala ya kasa da ya samu SLA na office din speaker Tajudeen Abbas. Amma wanda yake barwa jihar Kano bai bashi ba, kuma bai ji ya ce bashi ba. Ba wai dan ba zai bashi bane ko ba so ya bashi ba, amma saboda loyalty din Dan Baba a lokacin da Gawuna, ba zai iya barin Gawuna ta koran wani ba. Amma mun gani mutane da yawa sun bar iyayen gidansu, mutane da yawa sun tafi kawai. In fact, they compromise because suna da bukata. Amma da ke Dan Baba jajirtacce ne, shi sa tun lokacin da ya ɗauko tafiyar Gawuna is coming, yana ɗaya daga cikin wanda ya ɗauko ta. Ni ɗin mun sha debating da shi a gidajen rediyo da gidajen TV. Wani zai ma sai ka tana cewa faɗa za mu yi mun ba gidan, amma haka za mu taho a motar mu ko a motar shi ko a mota ta mu tafi tare. Lokacin da na ce zan koma Kwankwasiya, sakamakon ina da manya waɗanda suke gayan na ji, ba wai dan abin da Abba zai bani ba, duk abin da zai bani Allah ya riga ya bani. To amma tunda mutum kana aiki da manya, kuma manya suna so ka je ka yi zauna, ku zauna, ku zauna da shi, ku daidaita, ba don komai ba saboda garin ku ɗaya kuma gwamnan ka ne. Kuma a lokacin ana tunanin cewa zai shigo jam'iyyar APC. Ni na fara cewa Abba ka to APC, amma ka tashi ka tura Kwankwaso, domin da Kwankwaso na so mu haɗu mu tallata Tinubu ne bi shigar Kwankwaso APC. Idan Tinubu yana da niyyar ya gyara, ya sassauta jama'a, to na tabbatar da cewa da jajircewa da tsaya ta Kwankwaso, zai iya gaya wa Tinubu gaskiyar abin da ya kamata a ce ya sani. Don ba na tunanin cewa aka kafa duk arewa akwai wanda zai iya tunkarar Tinubu ya ce mai, "Tinubu, ga halin da 'yan Najeriya suke ciki, ga halin da yankin mu arewa yake ciki, ga halin da al'umma mu suke ciki, kuma ga wanda su kanka." Ba sani ba tsoron losing appointment ko tsoron losing wani abu suke nema na duniya uku. Amma na san cewa kasancewar Kwankwaso da Tinubu ba ƙaramin sauƙi al'umma za su samu ba, domin na da yakinin cewa Kwankwaso zai kallon Tinubu ya faɗa mai cewa, "Tinubu, ya kamata a yi kaza. Ka yi gamna, na yi gamna shekara 8. Ka yi sanata, na yi sanata. Na yi minista, kai ba kai ba. Na yi board member, kai ba kai ba. Na yi special envoy, kai ba kai ba. Na yi deputy speaker, kai ba kai ba." Akwai abubuwa da yawa wanda Kwankwaso ya yi, kuma ba na tunanin cewa duk Najeriya ko wanda Kwankwaso ya kallon sai ga ɗaba gidansa bai gane wannan gaskiyar ba. Take it or leave it, that is my good for you. So da haka waɗanda suka tunanin cewa kuɗi yana iya siyan ra'ayi, to ko ra'ayin Dan Baban Gawuna ba na tunanin cewa za a siya. Just so recent ba wasu SA da SSA sun kira shi ba, ta tun da zani ne yana da abin da ya yarda da shi. Idan kana so ya ga mutunci ka, mutunta abin da yake so. Duk wanda kaga cewa Dan Baba ya girmama, to za ga cewa shi ma Dan Baba ya ga wancan ya girmama Gawuna. Ka kalle ni kawai, tunda ƙwace ƙwace magana suka Gawuna, duk rabce rabcen da muka yi APC ba muka ƙyale, tun da kan Ganduje kasa muka ƙyale APC, babu wanda ban fiye shi ba. Amma kwata magana mun fiye Gawuna saboda muna da mu'amala Dan Baba. Shi ma in one way or other, idan ya ɗauko abu shi zai, idan ya kalli muna tsarin haka yake a wurin. Tun da na koma Kwankwasiya, walla so Dan Baba ya soki Kwankwaso, ba an kira shi sun je sun zauna ba, ya ba su kwata su. To yanzu da karan da Allah ya jefo mana Dan Baban Gawuna da mai gidansa suka shigo cikin jam'iyyar ADC, ai ina ganin cewa idan aka fara wata adawar a jihar Kano da wasu sun kashe data. Da haka na Gawuna, ka cika gwarzo, kuma Allah subhanahu wata'ala ya kama bar rabu. Na gode abokina. Jama'a, wannan shine Dan Baban Gawuna. An bani buƙatar in gabatar da shi domin kowa ya riga ya san shi. Amma idan Gawuna baban Yahaya ya shigo cikin jam'iyyar ADC, ya to wani da gani masa Dan Baban Gawuna, so we are the biggest beneficiary. Kuma Dan Baban Gawuna yana wani quality wanda ba kowa ya san wannan quality ba. Kuɗi dai ba sai ra'ayin Dan Baban Gawuna, domin Allah ya riga ya rufa mai asiri. Duk lokacin da aka gama yawon zuwa gidan wani a karɓi kuɗi, gidan wani a karɓi kuɗi, gidan wani for endorsement, ba na tunanin cewa kun ga kafar Dan Baba a wannan gidan. A jihar Kano sai da aka raba SLA, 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 aka yi ta raba mukamai SA, amma saboda Dan Baban Gawuna, wannan sunan nashi da loyalty shi da Gawuna, ko so ɗaya ba taɓa shi wannan mukamin ba. Haka Dan Baban Gawuna ya ci gaba da pushing, ya ci gaba da siyasarsa, ya ci gaba da sana'arsa, har Allah subhanahu wata'ala ya kasa da ya samu SLA na office din speaker Tajudeen Abbas. Amma wanda yake barwa jihar Kano bai bashi ba, kuma bai ji ya ce bashi ba. Ba wai dan ba zai bashi bane ko ba so ya bashi ba, amma saboda loyalty din Dan Baba a lokacin da Gawuna, ba zai iya barin Gawuna ta koran wani ba. Amma mun gani mutane da yawa sun bar iyayen gidansu, mutane da yawa sun tafi kawai. In fact, they compromise because suna da bukata. Amma da ke Dan Baba jajirtacce ne, shi sa tun lokacin da ya ɗauko tafiyar Gawuna is coming, yana ɗaya daga cikin wanda ya ɗauko ta. Ni ɗin mun sha debating da shi a gidajen rediyo da gidajen TV. Wani zai ma sai ka tana cewa faɗa za mu yi mun ba gidan, amma haka za mu taho a motar mu ko a motar shi ko a mota ta mu tafi tare. Lokacin da na ce zan koma Kwankwasiya, sakamakon ina da manya waɗanda suke gayan na ji.
Wadan abin da Abba zai bani ba, duk abin da zai bani Allah ya riga ya bani. To amma tunda mutum kana aiki da manya, kuma manya suna so ka je ka yi zauna, ku zauna, ku zauna da shi, ku daidaita, ba don komai ba saboda garin ku ɗaya kuma gwamnan ka ne. Kuma a lokacin ana tunanin cewa zai shigo jam'iyyar APC. Ni na fara cewa Abba ka to APC, amma ka tashi ka tura Kwankwaso, domin da Kwankwaso na so mu haɗu mu tallata Tinubu ne bi shigar Kwankwaso APC. Idan Tinubu yana da niyyar ya gyara, ya sassauta jama'a, to na tabbatar da cewa da jajircewa da tsaya ta Kwankwaso zai iya gaya wa Tinubu gaskiyar abin da ya kamata a ce ya sani. Don ba na tunanin cewa aka kafa duk arewa akwai wanda zai iya tunkara Tinubu ya ce mai, "Tinubu, ga halin da 'yan Najeriya suke ciki, ga halin da yankin mu arewa yake ciki, ga halin da al'umma mu suke ciki, kuma ga wanda su kanka." Ba sani ba tsoron losing appointment ko tsoron losing wani abu suke nema na duniya uku. Amma na san cewa kasancewar Kwankwaso da Tinubu ba ƙaramin sauƙi al'umma za su samu ba, domin na da yakinin cewa Kwankwaso zai kallon Tinubu ya faɗa mai cewa, "Tinubu, ya kamata a yi kaza. Ka yi gamna, na yi gamna shekara 8. Ka yi sanata, na yi sanata. Na yi minista, kai ba kai ba. Na yi board member, kai ba kai ba. Na yi special envoy, kai ba kai ba. Na yi deputy speaker, kai ba kai ba." Akwai abubuwa da yawa wanda Kwankwaso ya yi, kuma ba na tunanin cewa duk Najeriya ko wanda Kwankwaso ya kallon sai ga ɗaban irinsu bai game wannan gaskiyar ba. Take it or leave it, that is my good for you. So da haka waɗanda suka tunanin cewa kuɗi yana iya siyan ra'ayi, to ko ra'ayin ɗan baban Gawuna ba na tunanin cewa za a siya. Just so recent ba wasu SA da SSA sun kira shi ba, ta tun da zani ne yana da abin da ya yarda da shi. Idan kana so ya ga mutunci ka, mutunta abin da yake so. Duk wanda kaga cewa ɗan baba ya girmama, to za ga cewa shi ma ɗan baba ya ga wancan ya girmama Gawuna. Ka kalle ni kawai, tunda ƙwace ƙwace magana suka Gawuna, duk rabce rabcen da muka yi APC ba muka ƙyale, tun da kan Ganduje da ƙasa muka ƙyale APC, babu wanda ban fiye shi ba. Amma kwata maganar mun fiye Gawuna saboda muna da mu'amala ɗan baba. Shi ma in one way or other idan ya ɗauko abu shi zai, idan ya kalli muna tsarin haka yake a wurin. Tun da na koma Kwankwasiya, walla so ɗan baba ya soki Kwankwaso, ba an kira shi sun je sun zauna ba, ya ba su kwata su. To yanzu da karan da Allah ya jefo mana ɗan baban Gawuna da mai gidansa suka shigo cikin jam'iyyar ADC, ai ina ganin cewa idan aka fara wata adawar a jihar Kano da wasu sun kashe data. Da haka na Gawuna ka cika gwarzo, kuma Allah subhanahu wataala ya kama ban rabo. Na gode abokina.